Ba zai dai taimaka ne. To sai mu ɗauki na farko, alhuquq almaliya, haƙoƙi da suke da alaƙa da kuɗi. To wayannan haƙoƙin har ila yau malamai suka ƙara kallon su, sai suka ce akwai alhuquq almutajaddida, akwai alhuquq ghairul mutajaddida. Akwai haƙƙi na kuɗi wanda da an yi shi an gama shi kenan. Akwai wanda kuma yau da gobe, yau da gobe tana nan, za a yi ta yi, za a ta yi har illa ma sha Allah. To na san haƙƙin mata akan mijinta na kuɗi wanda bai sabuntuwa, da an yi shi an gama an wuce wurin, kowa na tambaya a nan na san zai faɗa mana wani haƙƙi ne wannan. Shine haƙƙus sadaq, almahar, shine haƙƙinta ne akan mijinta ya biya ta sadakinta, naqdan aw ajalan, ko dai a yi shi nan take lokacin ɗaura aure, ko kafin ɗaura aure, ko bayan ɗaura aure, ko an yanke abin da za a ba da ko ba a yanke ba, dole dai a yadda cewa zai biya mene? Zai biya sadakin matarsa. Kuma sadakin nan haƙƙinta ne, haƙƙinta ne, ba haƙƙin iyayenta ba ne. Yana da kyau kuma iyaye su riƙa nuna ma mata su san cewa eh, wannan sadakin da aka kawo naki ne, haƙƙinki ne, kuma bisa kyautatawa ta san me aka yi da shi. Inda hali in an kawo sadakinta, cikin hidimar da za a yi mata na aure ya zama an sai wani abu a ce to wannan da sadakin ki ne. In ta kalle shi tana kallon mene? Tana kallon sadakinta. Yana da kyau a riƙa irin wannan saboda haƙƙinta ne. Duk sauran ababen da za a yi kuma haƙƙin mijinta ne da kuma wasu abubuwa na kyautatawa. To idan amshi sadaki, haƙƙin mata ne na farko akan mijinta ya tabbatar da ya yadda ya amince za a biya sadaki, mimma qalla minhu aw kathura, gwargwadon yanda aka samu yarjejeniya. Wannan kuma umarni ne na Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma, alaramma, cikin Suratul Nisa.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم منه شيئا فكلوه هنيئا مريئا.
To alaramma, zan maka rowa ne ko kuma zan takaita maka abubuwa? Idan mun zo aya za mu daga takaituwa akan point of connotation, mahallin shahid, saboda lura da lokaci insha Allah ta'ala. Abinda muke so mu cira a nan shine faɗin Allah madaukin sarki: wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla, wato a ba ma mata sadakinsu, haƙƙinsu na sadaki, a ba su abin da ya yi musu daɗi a rai, abin da suka yadda a kai aka samu yarjejeniya, to a ba su wannan sadakin, haƙƙi ne. Kuma wannan haƙƙi ne alal wujub, haƙƙi ne akan wajibci, dole ne a bata wannan haƙƙi. Wannan shine haƙƙi na farko mai alaƙa da dukiya, wanda kuma in an yi shi ba a jaddada shi, babu renewal, a ce shekara ta yi to za a ƙara sabuntawa, da an yi shi an gama. Ba mu da rikici akan wannan, ba mu da matsala akan wannan akan zamantakewanmu na aure na yau da gobe. Sai gaba ta biyu shine haƙƙi na dukiya amma wanda yake almutajaddad, shi jaddada shi ake yi. In an yi yanzu ba zai ɗauke maka na anjima ba, in ka yi na anjima ba zai ɗauke maka na gobe ba. Wanda wannan nan ne marbatul faras ɗin, nan ne wurin gwagwarmaya. Akwati ana iya adashi, ana iya tarawa, amma yau da goben nan ita ce ba a shirya mata sai abin da Allah ya shirya. Allah ya iya mana da iyawarsa, Allah ya sa mu fi ƙarfin hidindimunmu na yau da gobe. To wannan haƙƙi ko shine kamar haka: akwai annafaka, akwai alkiswa, akwai as-sukna. Wato dole ne miji ya tanada ma matarsa annafaka, ciyarwa da shayarwa, alkiswa, tufatarwa, gwargwadon ƙarfinsa, gwargwadon abin da yake iyawa, sannan kuma as-sukna, wurin da za ta zauna. Wurin da za ta zauna, shin gidan kaɗai Har da kayan ɗakin. Wannan ya danganci urfin mutane. Ba dakhal na cewa shari'a ta tirsasa ga yanda za a yi. Ya danganci urfi na mutane. Idan urfin su miji shi ke kujera da gado da sauran kayayyaki, khalas. In kuma urfin ba haka ake ba, iyaye suke duka, sai haɗa ƙarfi da ƙarfe. Wato a aure akwai abin da yake al'ada, akwai abin da yake addini. Ita al'ada, Musulunci bai zo ya ce ga yanda za ku yi ba. Kowane yare, kowace ƙabila, da bambancin gari da bambancin ƙasa, yana determining yaya suke al'adarsu ta neman aure. Matuƙar bai yi karo da karantarwar Alƙur'ani da sunna ba, to shari'a bata hana ku yin abin da kuke so akan wannan ba. Ina fata mun fahimci wannan. To akan abin da ya shafi nafaka, ciyarwa, haƙƙi ne mai girma akan mazaje su sauke ma iyalansu. Allah madaukin sarki a cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Baqara, Allah ke cewa wa alal mauludi lahu.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
A cikin Suratul Tahrim yake cewa liyunfiq.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Na'am, Allah Ubangiji yake cewa a cikin Suratul Baqara wa alal mauludi lahu, wato haƙƙi na kan wanda aka haifa masa ɗa, rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, ya ciyar da su ya kuma tufatar da su gwargwadon ƙarfinsa, gwargwadon abin da yake da halin yi, gwargwadon abin da yake da iko. Kuma Allah ya san me ya baka iko, Allah ya san me ya buɗa maka. A aya ta biyu da Allah ran mai karanta, Allah ce li yunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, ma'abocin wadata ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya wadata shi da shi. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma Allah ya takaita masa arzikinsa, bai zama mai wadata ba, to ya ciyar gwargwadon daga cikin abin da Allah ya bashi. Allah bai ɗaura marai face abin da ya bata. To ƙarƙashin wannan, mazaje su ji tsoron Allah. Wasu daga cikin mazaje ba sa sauke nauyin da ke kansu game da abin da ya shafi annafaka. Farko dai za a fara kaman da gaske, kaman da gaske. Da an fara cinye garan nan, garan nan ta fara ƙasa, to sai ka fara ganin shi a tukuban mai tsire, a tukuban mai shayi, an fasa mai kwai, an sa mai rabin madara, tun kafin gida ya yi nauyi an gama. To mu sani cewa wannan ciyarwan fa wajibi ne. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a hajjin shi na bankwana, daga cikin wasiya da wa'azi na bankwana da yake ma al'ummarsa, annabi ke cewa ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah game da lamarin mata, fa innahunna awan indakum, su mata kaman bayi ne a wurinku. Wato awan da ainu jam'i ne na aniya, aniya kuma shine asira, wato fursunan yaƙi wanda aka kama a matsayin bawa. To awan jam'i kenan, wato su mata kaman matsayin bayi suke a wurinku. Amma ta wata fuska, menene wajhu shaba ɗin? Wajhu shaba ɗin shine mace da ‘yancinta da damarta da ikonta, ka auro ta da sadakinka wanda bai taka kara ya karya ba, an shafa fatiha, shi kenan, daga ranar bata isa ta fita ba sai da izininka, bata isa ta kawo wani gidan ba sai da izininka. Iyayenta ba su da iko a kanta kamar yadda kai kake da iko a kanta. Ta zama ba ta iya wani tasarrufi sai da izininka, sai da ikonka, kamar yadda bawa yake ƙarƙashin mai gidansa bai iya tasarrufi sai da izininsa. Amma ba ana nufin ka musguna mata ba, ko ka kama ta ka saida ta in gari ya yi zafi, ka ce aiki an ce ke baiwa ce. Kamanceceniyan ba ta wannan fuskar ba ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ci gaba da cewa wastahlaltum furujahunna Bi amanatillah, kun halasta al'aurorinsu da amanar Ubangiji da alƙawarin Ubangiji. Sannan kuma wa akhastumuhunna bi kitabillah, kuma kun riƙe su sun zama suna ƙarƙashinku ko bi kalimatillah, da kalmar Ubangiji. Wato a ciki sai Annabi ke cewa wala hunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna. To ku sani cewa ciyar da su da tufatar da su haƙƙi ne, wajibi ne a kanku. To saboda haka abin da ya shafi ciyarwa, ka ciyar gwargwadon ƙarfinka, kar ka matsa ma kanka, ka yi gwargwadon abin da kake iyawa. Sannan abu na biyu, abin da ya shafi tufatarwa. Wasu daga cikin mazaje da zaran kayan akwati ya ƙare, to kuma mace sai abin da hali ya yi. In ka ga ya mata ɗinki, to suna ne ko kuma sallah, sallan ma ta azumi, shi ma hadda haɗi da tukwicin tashin asuba, to an ɗinka mata shi kenan. Sai ka ga mutum fes-fes a waje, wannan galilar ya siya, ya ɗan ya fitat, masha Allah, amma an ka je gida matar shi kamar ba ita ce matarsa ba. Wannan ba a kyautata musu. Ya kamata a riƙa tunawa da su, a riƙa kyautata musu. Yadda kake fita da kyau, su ma ya zama suna fita da kyau. Ai abin alfaharinka ne ta shiga cikin 'yan uwanta, danginta, ƙawayenta, a ganta masha Allah. To ya kamata mu riƙa kulawa da wannan. Hakanan abin da ya shafi abin da za su ci, mu sani cewa gwargwadon kana ba su, gwargwadon Allah yana buɗa maka. Wasu daga cikin samari suna gudun aure ne saboda dodging responsibilities na zamantakewan aure. Babu shakka akwai nauyi, amma kuma akwai lada. Wato duk magidanci kullum sai ya yi sadaka. Malamai dai sun ƙaru juna ilimi akan cewa ciyar wanda magidanci yake ma iyalinsa, shin sai ya yi niyyar sadaka ne za a rubuta mishi ladan sadaka, ko kuma ba sai ya yi niyyar sadaka ba, da zaran ya ciyar za a rubuta mai ladan sadaka? Wasu daga cikin malamai suka ce ba buƙatar niyya, in ya yi niyya nurun ala nuri. Amma duk abin da ya waffara a gidansa aka ci ko aka sha ko aka sanya, to za a rubuta mishi lada ne na yayi sadaka. Shi yasa wancan hadisin Annabi ke ce ma wancan sahabin nashi, hatta ma taj'al fi fimra'atika, hatta abin da kake sanyawa a bakin matarka ana rubuta maka sadaka ne. Ashe kenan idan Allah ya azurta mutum da iyali kuma yana yi gwargwadon ƙarfinsa, kullum ana rubuta masa mene? Ana rubuta masa ladar sadaka. Kuma wannan addu'a da mala'iku suke yi, mala'ikun nan guda biyu da kullum suke addu'a, Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan, ita ma har yau tana nan tana aiki a kanka. Da zaran ka ciyar da iyalanka, mala'ikun nan za su yi addu'a, ya Allah, wannan magidancin Allah ka maye mai gurbin abin da ya ciyar. Kuma kai ma ka ci kuma ka samu lada. Kuma wani lokaci wallahi arzikin da Allah yake ba mu yana ba mu ne don arzikin iyalan. Sai da shi Allah ba azzalumin sarki ba ne. A da mace in tana gidansu, to arzikinta yana hannun mahaifinta. Duk abin da za ta ci da abin da za ta sa, sai Allah ya biyo da shi ta hanyar mahaifinta. To yanzu kuma ka aure ta, sai a yi diverting ɗin hanyar samun kuɗin nata, sai a haɗa maka hanyar samun kuɗinka, saboda arzikinta kuma yanzu ya dawo ta sanadiyarka. Sai ya zama an baka naka, an baka nata. In 'ya'ya suka zo kuma a baka na 'ya'yan. To saboda haka mu kula da wannan gwargwadon iyawanmu, kuma mu yi da kyakkyawan niyya. Abin da zafi wani lokaci, kuma da ciwo, kuma da wahala, amma kullum ka duba cewa ai la shukra lil wajib, wannan wani wajibi ne a kanka. Sannan abu na biyu kuma, ka riƙa jin cewa lada ake rubuta maka, lada kake samu. To wannan sai ya ƙara sanya ma farin ciki da kuma kwanciyar hankali. A ƙarƙashin wannan kuma, kada a wuce gona da iri. Ana buƙatan in za ka shiyar da iyalinka ko za ka yi musu sutura, da ya zama min ghairi israfin wa laqtitarin, kar a yi ɓanna. Allah ya hore maka, musamman wani lokaci an gwaye daga shi sai ita ɗin nan, Bai san me duniya take ciki ba tukunna. A lokacin zai iya siyo komai, ya siyo tsire isasshe a ci, ragowar ma a sa a bola, zai iya wancan, zai iya wancan. Amma in tafiya ta fara tafiya, to al'amarin ba kaman farko ba. To kada a yi ɓanna. Daga kai sai matarka, a yi abin da ba a israfi ba, kuma kar a riƙe hannu ka zama ɗan mako. Shi yasa daga cikin siffa ta bayin mai rahama da Allah ya tashi yabansu, to sai da ya kwarzanta su, ya wasa su, ya siffanta su da irin wannan siffa ta alwasatiyya, ba mako sannan kuma babu ɓanna. Azara Allah ke cewa wallazina idza anfaqu.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Na'am, Allah Ubangiji yake cewa daga cikin siffan bayin mai rahama su ne idza anfaqu, duk lokacin da za su yi infaki ga iyalinsu, to ba sa yin mako, lam yaqturu, ba suna tsaka-tsakiyan ɓanna da kuma rowa. To saboda haka mu siffantu da wannan sifa, kuma mu iya yin mu abin da muka gaza sai mu bar mu Allah. Za mu ga albarka a rayuwarmu kuma za mu ga haske. Kuma Allah shi ke ciyarwa, Allah shi ke ciyarwa. Ku tambayi magidanta, ga iyayenmu nan da kakanninmu da wanda suka dan fara auren suka fara nisa. Kai lissafin abin da kake samu, kai lissafin hidimar gidanka, kai ka san Allah ke yi. Hidimar ta fi ƙarfinka, wallahi ba za ka iya ba. Ke sa wani lokaci mata da ba su appreciating ƙoƙarin mijinsu sai su ga cewa me ma yake yi. To sai lokacin da babu shi sai su gane ashe yana abubuwa da yawa. Akwai abubuwa da yawa da yake toshewa, su ba su ganin cewa yana wani abu, amma sai lokacin da babu shi komai ya buɗe musu, to za su gane cewa ashe ana tara abubuwa da yawa. To mu kyautata niyya, mu saki hannunmu gwargwadon yadda Allah ya hore mana, za mu ga alkhairi kuma za mu ga albarka. Allah iya mana da iyawarsa. Bayan nan yan uwa, wannan abin da ya shafi dukiya kenan, abin da ya shafi ci da sha da tufatarwa, hatta wurin aure akan ambata mana wannan. Daga yau ci da sha da tufatarwa da koyar da addini da ɗakin kwana da sauransu ya tashi daga wuyan wani ya koma wuyan wani. To abu mafi mahimmanci ta wani ɓangaren ya fi na farkon ma mahimmanci. To amma mu'amalanmu da rayuwarmu ta yau da gobe tana nuna mana kamar na farkon ya fi na biyun mahimmanci. Wato na biyun shine an yu'allimaha umura diniha wa yahuthuha ala ta'atillah. Wato haƙƙin matarka ne a wuyanka ka karantar da ita al'amuran addininta, ka kuma kwaɗaitar da ita ta yadda za ta yi ma Allah ɗa'a, ta yadda za ta bi Allah. Haƙƙinta ne a wuyanka, ko tana so ko ba ta so, ko ta yadda ko ba ta yadda ba. Kana da hanyoyi da yawa da lalle sai ka tabbatar da cewa ta san basic ababen da ake buƙata a sani a addini. Ko kun san cewa akwai mata da yawa da ba su iya wankan janaba ba? A daidai lokacin da ta tasa a gida, iyayen ba su koyar da ita ba. Ku tambayi iyaye, iyaye nawa ne mata idan 'ya'yansu mata suka fara kaiwa sinnul bulo suke jan su su karantar da su abubuwan da ya kamata? Ba kowa ke yi ba. In suka je islamiyya kuma, a lokacin da suke islamiyya su kuma malaman maza ne, samari ne, su kuma wannan harkar no-go area ce, su ma kuma ba sa shiga, ba sa taɓawa. Musamman masha Allah islamiyyun yanzu zaka samu cewa matasa ne, wasu da yawa ma 'yan ƙungiyar muna fata ne. 'Yan ƙungiyar muna fata ne, auren ba a riga an yi ba. To su ma suna tsoron taɓa irin wayannan wuraren. Haka ne ko? To sai ka ga a gida ba su samu ba, a islamiyya ba su samu ba, kuma sun zo gidan miji kuma ba su samu ba. In sun shiga makarantar matan aure kuma su kuma matan aure ne, karatun matan aure ake musu, karatun manya ake musu, su 'yan sanawiya ne. To karatu ne na muƙarrar, ba duba me suke buƙata ake musu ba, abin da muƙarrar ya ce ai shi ake yi musu, karatu ne na syllabus.
To sai ga an wayi gari, wallahi kana ganin kamar ta sani, kuma bata sani ba, kuma ba ta zuwa islamiyya ba. Shi yasa da muhimmanci makarantunmu na islamiyya a yi tsari da matasan nan, in ma mazan ba za su iya ba, in akwai manyan malamai dattawa maza su riƙa yin wannan. In babu, ko da malama mace a gayyato, ko da lokaci-lokaci, monthly monthly ko quarterly, ta riƙa zuwa tana wayar musu da kai akan abin da ya shafi mene? Sirrinsu. An ce wai sirrin ya mace, ciwon ya mace ko na ya mace ne, sai sun fi feeling free in mace ce su mata tambayoyi. To ya kamata mu yi wannan tsarin. To amma ko ba a yi wannan ba, kai a matsayinka namiji ka sani cewa haƙƙinta ne a wuyanka ka ƙwanƙwasa, ka bincika, ka tabbatar da ta san addini. Mu dawo kan sallah. Nawa suka yi aure bai taɓa tsayawa ya ce matan ta yi nafila ya ganda ake nafila ba, ta yi sallah ya ganda ake sallah, bai san yadda take sallah ba. In ya nausa ya tafi masallaci, ita ya barta, da ya dawo dai an gama abinci shikenan. Ta ma yi sallan bai sani ba. Da asubahi ya tafi masallaci, ya tsaya ya dawo, ta yi sallan ba ta sallan ba, bai sani ba. Da yawa wasu haka ake. In baya gida ba zai kira ta a waya bai ji ta tashi da asubahi, ta tashi ta yi sallah ko bata tashi ba. In zai tafi masallaci ya tashe ta, ya tabbatar da ta tashi kafin ya wuce. Duka wannan haƙƙinsu ne fa a wuyanmu, har ya kama jikinsu su saba su riƙa yi. Wannan shi zai sa a gudu tare a tsira tare. Allah maɗaukin sarki a cikin suratu Taha, ƙarshe ƙarshe, Allah yake cewa wa'mur ahlak.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Na'am, Allah Ubangiji yake cewa wa'mur ahlaka bis salat, wato ka umurci iyalanka da yin sallah. Iyalai a nan wurin zai ɗauki nauyin al'ummarka, zai ɗauki nauyin iyalanka na gidanka. Kamar can da Allah yake cewa wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati. Ahlahu ba ana nufin iyalan gidansa kaɗai ba, ai qaumahu, yana umurtan al'ummarsa. To a nan wurin wa'mur ahlaka bis sala, ka umurci iyalanka, iyalan gidanka ne wanda kake shugabantan su, to amma na gidanka shine wajibi, ba alal kifaya ba, alal ain, a wuyanka. Allah sai ya fara ma da iyalan, wa'mur ahlaka bis sala, ka umurci iyalanka da yin sallah, sannan wastabir alaiha, kai ma ka dage, ka jajirce, kai haƙuri akan haka. Duk faɗi tashin da ake na duniya, mai ake nema? Abin da za a ci ko arziki ake nema, a rufa ma juna asiri. Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba ma neman wai kai lalle kai zaka azurta su. Allah ya ce nahnu narzuquk, mu ne za mu azurta ka, mu za mu azurta su. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwati matin. Abinda ake buƙata shine su bauta ma Allah. Allah ya yi alkawari, ya ɗaura ma kansa, in dai kai kai abin da ya saka, to shi kuma zai ɗauki ɗawainiyar rayuwarka. Kuma Allah baya saba alkawari, kuma ba a gwada Allah. Kakka ce bari in gwada, a'a, ka samu yaƙini ka yi, Allah zai yi maka. A cikin suratul Tahrim Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Na'am, Allah Ubangiji yake cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum, ya ku wayanda kuka yi imani, ku kare kawunanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, wata wuta ta musamman. Ku ƙoƙari ku kare iyalanku daga fadawa cikin wannan wutan. Ƙarƙashin tafsirin wannan aya, Alhafiz Ibn Kathir ya kawo zance daga Malam Qatada.
Cewa abinda ake nufi da wannan aya shine ta'muruhum bi ta'atillah, su iyalan naka ka umurce su da yi ma Allah da'a, wa tanhahum an ma'siyatillah, ka kuma hana su wurin saba ma Allah, wa tusa'iduhum alaihi, yin umarnin daban, yin hanin daban, kuma ka taimake su wurin ɗabbaƙawan daban. Mun fahimta ko? Yanzu misali kana so ka koya ma matarka sallan dare, ita kuma ba za ta iya yanda kai kake yi ba, sai ka koya daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kada kana tashi ƙarfe 1 ka tashe ta, sai ka bari sai ka rage hanya, an kusa gamawa sai ka tada ita sai a ƙarasa. In ya fara kama ta, wataran sai ta ce gobe da ka tashi ni ma ka tada ni. To ka taimake su kenan. Amma kana tada ta tana tsaki har tana murna ka yi tafiya saboda ta samu ta more baccinta, to ba ka yi amfani da hikima wurin koya mata ba. Abin ba aikin soja ba ne, dole sai an taimake su a kai, suna da rauni. A tsohon soja kenan. To ba za ka yi haƙuri sai ka zo ta aliki ba? Yanzu nan za ka tada liƙi? Ai sai ka rubuta.
Duka wani je da zuciyar ce soja da ƙarfi suke komai.
Yana cikin talikin kan ka zo sai ka yi. Mun fahimta ko? To saboda haka a taimake su a kai ‘yan uwa. In ka ga an saba ma Allah to kai tsayin daka ka nuna mata fushinka a kai, ka tabbatar da an gyara. In ta shiga huruminka, ta shiga gonanka, kana iya alfarma kai haƙuri ka ƙyale ta, babu komai. Amma gonar Allah to ba a shiga gonar Allah. Ta san wannan, a san ka, a san cinikinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyalansa suka ce ba a ganin annabi ya ɓata rai sai an taɓa addinin Allah. Amma kamar yadda na sha faɗa ma 'yan uwa muna karatu a gaba irin wannan, sai ka ga magidanta da yawa ana shiga addinin Allah, ana wasa da addinin Allah, kowa ko a jikin shi. Amma da an shiga hurumin sannan za ka ga kumfan baki da tada jijiyoyin wuya. Amma an ka kare ma Allah nasa, kai kuma Allah sai ya sa a kare maka naka haƙƙin. Amma daga ni mai maganan da ku masu sauraron sai wanda Allah ya tsare. Yanda ka fi fushi in an taɓa ma 'yan dalolinka ko an taɓa maka wasu abubuwa ba da saninka ba, da yanda in ba ta yi sallah a kan lokaci kake nuna mata fushi ba, wanne ya fi tsanani? Badal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Kowa ya fi kowa sanin kansa. Li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa madalla da mutumin da ya tashi daddare zai yi sallah ya tashi matarsa, idan bata tashi ba ya ɗauki ɗan ruwa ya ɗan yayyafa mata har ta tashi. Madalla da irin wannan mutumin. Hakanan ita ma macen madalla da irin wannan matan. Ta saboda haka mu sani cewa karantar da addini ɗin nan wani abu ne wajibi a wuyanmu. In za ka iya, ka karantar da ita. Idan ba za ka iya ba, ka kai ta makarantar da za ta koyi addini, kuma ka riƙa bibiya. Sau da yawa za ka samu cewa ustazai da malamai ba su da lokacin da za su koyar da iyalansu, ba su da wannan lokacin. To kada mu zama kandil, kendiri ba, kai kana haska mutane kuma kana ƙona kanka. Tun asubahi kana wancan majalisin, kuma kana wancan makarantar, kana wancan, ka dawo gida dare yayi ka gaji zaka kwanta. Kai ka haska al'umma kuma kai baka haska gidanka ba. To in baka da wannan lokacin, ka tabbatar da ka yi tsarin da tana zuwa makaranta kuma ta samu abin da ya kamata. Allah ya ba mu ikon yi. Amma yanzu in zaka je kotu inda ake shari'a ta aure, kashi 90 da goma za ka samu akan na farkon can ne, annafaqa wal kiswa wasukuna. Da wuya ka ji an zo ana rikici, ita tana son ne a shiga tsakaninta da mijinta bai zuwa jam'in asubahi. Ina wannan ba issue ba ne a wurinta. To Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Kamar lokaci ya kusa ne ko? Kuma ni ban ma yi nisa ba, yanzu na fara tafiya. Sai dai in takaita ko? Na ɗaya takardar nan take. To a gurguje, sura minti nawa ne in san da zan tafiyar da maganganun nawa? Ina da minti nawa? A 10 yayi kaɗan malam. Kai ma sai da ka kalli ƙasa yi. To a gurguje, bayan nan kuma akwai at-talattuf bi zauja. At-talattuf, A zamantakewa a riƙa tausaya musu, a riƙa jan su a jiki, a riƙa bin su a hankali. Wa mula'abatuha, a riƙa wasa da ita gwargwadon shekarunta. Shi yasa malamai suka ce wa taqdiru sinniha. Idan ka auri mace, ka yi ƙoƙari ka gane menene mustawanta, ka yi abin da ya dace da tunaninta don a tafi tare. Shi yasa ƙalubale ga manyan mutanen da suke auren yara ƙanana, to suna cutar da su. Suna iya sauran abubuwan, amma wannan mula'aba ɗin ba sa iya musu. Abin da ake buƙata, kai sai ka sauko ka dawo ajinta na ɗan wani lokaci, ka riga ɗauke mata kewa. Dattawan kuma su ba za su iya ba, kuma wani lokaci sai su ce suna son budurwa, to za su tauye mata wani abu. Ba girki ne kawai take buƙata da sauran abubuwa ba, akwai wani companionship da ita ba za ta iya cinciduwa ta je matsayinka ba, ba za ta iya ba. Amma kai kuma za ka ɗan iya sauka ƙasa, ka ɗan zo ɗan wani lokaci ka ɗan mata dai ta yi dariya ta ji daɗi. Wato emotionally, psychologically yana sa mata farin ciki. Kuma malaman psychology sun tabbatar, ba ma psychology kaɗai ba, hatta Musulunci ya tabbatar da cewa sa'ada rauhaniya afdal min sa'ada jismaniya. Wato emotional happiness ya fi gina jiki fiye da physical happiness. Mutum yana cin abinci mai daɗi, yana cin wancan, amma in akwai damuwa da tashin hankali ba zai nuna a jikin shi ba. Amma inda kwanciyar hankali kuma aka samu koda tuwon masara ne, sai ga jiki yana miƙewa. Shi yasa ranar alkiyama, bayan duk an gama baka komai na physical abu, sai Allah ce wa ridwanu minallahi akbar. Abin da yafi duka wannan daɗi shine Allah ya ce ya yarda da ku. Kaga wannan ba wani abu ba ne physical, to amma daɗin wannan yafi daɗin aljannan da abin da ke cikinta. To sai a riƙa haka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kuka lura yanda yayi da Aisha, ya ce su zo a yi tsere, aka yi tsere, aka yi gudu. Ku duba matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran ya zo ya same ta, ita da 'yan ƙawayenta, ana wasa da 'yan tsana, 'yan bebe haka ta auduga, da 'yan ƙawayenta ma ya tattaro musu kuma ya taimaka musu, kuma shi ma ya kama harkar shi. Ba shi wannan irin aikin banza ne ni da a'a, tana daidai lokacin da za ta yi ne. Illa iyaka dai an yi baƙi duka ce to shiga daga ciki. In za ta yi wani abu wanda yake ba girman ka ba ne, sai ta yi a sitirce. Amma ana haka ana tarbiyyanta, ana haka ana mene, ana tarbiyyanta. Wato ina yawan ba da misali cewa wanda bai kai matsayinka ba da kai inda kake, kamar namba 6 ce idan ka rubuta ta a gabanka, shi wanda yake can yana kallanta a 9, kai nan kana kallanta a 6. Ba za ka taɓa convincing ɗin shi ya yadda cewa 6 ba ce, sai ka ɗauko shi ka kawo shi wurinka. To kuma in ba zai ɗauku ba fa, to kai sai ka koma wurin shi ka ce eh, 9 ne, 9 ce. To kai ma zo nan ka ga nan ɓangaren, shi ma sai ya zo sai ya gani, sai a gamsu. To in mace yarinya ce, kai kuma babba ne, ka tsaya a matsayinka na babba, ita a matsayinta na yarinya, to kullum saɓani za a yi ta samu, don abin da kake hanguwa ba ta hango ba. In baka shirya ma irin wannan tarairayar ba, ka kyala yaran mutane, ka nemi daidai kai dattijo, ka nemi yan bazawara. Mun gane wannan ko? Sannan yana da kyau kuma a riƙa fira da mata. Ka fita tun safe kuma ka dawo, ka ci abinci, kana chatting, kana browsing, kana wancan, kana waya, kana conference call, kana wancan meeting a Zoom, kana wancan, gaba ɗaya kuma baka da lokacinta. A riƙa ba su lokaci. Wani lokaci ko da labarin da suke yi beautiful nonsense ne, to a ɗan saurare su, a ba su attention, sai su ɗan ji daɗi. Mun fahimta ko? A nan za ka riƙa jin me damuwanta, me kurakuranta, kana gyara mata. Mata wasu irin halitta ne, idan ba su otarin abin da ke ransu yana zama musu cuta da damuwa. Ɗabi'a ce ta ɗan adam. To musamman mace, ka riƙa ba ta wannan room ɗin kuna ɗan tattaunawa. Idan ba haka ba, sai wani a social media ya ƙwace maka ita, ko wata ƙawa ta banza ta ƙwace maka ita. Ku riƙa tattaunawa. Illa iyaka yana da mahimmanci, ba wajibi ba ne ya zama wurin tattaunawa nan kafi matarka wasu abubuwa, ba wajibi ba ne. Kaɗan fita shekaru, to labarin ya fi daɗi. Ba sai an da kuna wata ce kash Allah sarki lokacin ba ku da wayo.
In ta girme ka ce, "Oh, na manta lokacin mulkin wanda ne, ashe lokacin baku da wayo." Kaga labari ya zo ƙarshe kenan. To ya zama ka fita shekaru, kai ne za ka riƙa ce mata, "A lokacin kuna primary school." Sannan kuma ya zama ka ɗan fita exposure. Kada sai ana kallon TV ta ce, "Au, na manta, ashe baka san wurin ba, har idan muka je ga yanda wurin yake." To ya zama ka ɗan fita wa'annan abubuwan, in za a yi labari kana da ta cewa. To in hakan bai samu ba kuma, sai a yi abin da ya samu, a riƙa ba su lokaci, ana ɗan hira da su, ana mene, ana tattaunawa da su. Ku duba hadisin Ummu Zar'in mana, irin lokacin da Annabi ya ba Aisha ta bashi labarin wancan hadisin Ummu Zar'in ɗin nan har zuwa ƙarshe. Annabi ya haƙuri da hidindiminsa, ya ba ta lokaci ta bashi wannan dogon labarin. To a riƙa ba mata mene? Lokaci, suna buƙatar lokaci. Sannan a riƙa kau da ido, 'yan uwa, akan wasu kurakurai, matuƙar ba gonar Allah aka shiga ba. Kada ka zama ɗan keke da keke, komai ta yi ba daidai ba sai ka tsangwame ta. Mata ba sa son tsangwama da kwafsawa da kushewa. Kuma kana dakushe mata creativity ta da productivity ta, komai ta yi ka gwasale ta. To mata ba su san wannan. Wani abin za ga an ɗan yi ba daidai sai ka ɗan kau da kai kamar baka gani ba, sai a samu a raka. Kakka zama komai sai ka yi complain a kansa. Ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba, na yanzu ma ba a kaiwa tara. Yasa Annabi ce mumini bai iya cewa bai san mumina gaba ɗaya. In ka ki wannan, to za ka so wancan. In ka ki wannan, to za ka so wancan. Sannan yan uwa, idan mata sun nemi a ba su dama su riƙa fita zumunci, ziyara wanda shari'a ta yadda da shi, a riƙa barinsu. Ba wai ustazanci ba ne da zafi ka ce ni matata ba ta zuwa ko ina. To wa ka burge? Zumunci ibada ne. Zumuncin da ya zama wajibi a ba su dama su riƙa yi, a riƙa muraƙaba gwargwadon hankalinsu, gwargwadon shekarunsu, gwargwadon girmansu, gwargwadon irin damammakin da za a riƙa ba su. Amma kar ya zama an kulle su kamar wanda suka yi laifi aka kai su gidan yari. Kai kullum za ka fita ka ga wasu mutane daban, kai wata mu'amala daban, ita kuma daga ita ɗan tibin ma baka ma siya mata ba. Shiru shiru shiru. Wata ran a ɗan yi zumuncin nan yana ɗauke musu damuwa, kuma yana sa su ƙara samun nishaɗi da lafiya, kuma a samu lada. A riƙa barin mata suna yin ziyara. Mun fahimta ko? Sannan husnul ushra a dunkule, Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf wa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Duk abin da kake son ta maka, ita ma fa mutum ce, ɗan adam ce, ita ma tana buƙatan a yi mata, ka kyautata mata. Muna son su riƙa ado, mu ma mu riƙa ado. Amma da yawa maza in dai suna gida, wata jallabiya ce ta gado suke sawa. Jallabiyan nan sun nace mata, kamar yadda babban malamin ya fito fes fes ɗin nan, kawai yayi wanka ya sa babban riga da rawani, ta ce sai ka dace, ai ba inda zan je, ai naki ne wannan. A baban wanda yau kaza, eh, ba zai sa kaya ya zauna a gida ba, da ya sa ya fita, da ya dawo ya cire, ya ɗauko wannan jallabiyar da ita ma idan ta ya gaji da ganinta. Kana son ta yi ado, kai ma ka riƙa ɗan ado ko ɗan yaya ne. Kana son ta yi tsafta, kai ma ka riƙa tsafta. Kana son magana mai daɗi, kai ma ka riƙa mata magana mai daɗi. Kana son ta girmama iyayenka da ƴan uwanka, kai ma girmama nata. Ba irin abin da ke faruwa yanzu ga tsakanin siriki da siriki kaman ba taɓa ma juna alfarma ba, ya faɗa a faɗa. Kuma har cikin ɗaliban ilimi ana samun wannan. Mu samu alwafa, ya zama muna da alƙawari, wala tansawul fadla bainakum. Ko wani abu ya biyo baya, kar a manta wannan abin da ya faru na arziki da mutunci a farko. Shi ɗan mutunci, idan mutunci ya haɗa abu, to da mutuncin ake rabuwa. Idan ka ga mutum mutunci ya haɗa, tsiya ta raba, to shi ba ɗan mutuncin ba ne, aran rigar mutuncin ya yi. To mu zama masu mutunci, ‘yan uwa. Ko matarka an rabu, ko ta mutu, ko wani abu ya faru, wannan alwafa ɗin ya zama muna tare da shi, mu mutunta su, mu mutunta juna, mu riƙa yin abin da ya kamata. Bayan nan a gurguje, ‘yan uwa, a riƙa kyautata ma iyalai zato, a riƙa kyautata musu zato. Yawan zargi yakan kashe aure da yawa, yakan ɓata zaman aure. Shi yasa Musulunci ya ce duk wanda ya tafiya mai tsawo To kada ya afko ma iyalinsa cikin dare kwatsam kawai su gan shi, a san zai dawo. Duk wata kafa ta zargi ana so a kawar da ita, kar ka mamaye su. To a riƙa kyautata ma juna zato, kada da ka ga wani mutum ko wani ajnabi ko kaza ka ce to shikenan mai neman ta ne. In dai dama ba ka san a inda ka tsinto ta ba, in dama wurin biye-biye da nema-nema ka lalubo ta, to dama ba za ba yarda tsakanin. Amma in dai a kyakkyawan hanya ne, to a daga kyautata zato. Shi yasa Allah ya ce laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan. In kaga wani abu, ai zatan mene? Ai zatan alkhairi, ai zatan alkhairi. Sannan kuma yan uwa, na daga cikin abubuwan da ya kamata a ce ana kula ma mata daga cikin zamantakewa zama yayi daɗi, to kada a riƙa cutar da su ta kowace fuska daga cikin mene? Daga cikin fuskoki. Akwai cutarwa ta magana. Duk abin da kake bata, idan kuma mahaifinta yana da wani abu na illa ko aibu, ba kuma daidai ba ne ka zo kuma kana mata habaici. Ai kai ma mahaifinka ne. Surukai sun wuce wasa, a riƙa girmama su, kar a riƙa cutar da ita ta fuskan zance, kar a riƙa cutar da ita ta fuskan duka, kar a riƙa cutar da ita ta fuskan musguna mata. Akwai hanyoyi na lalatar da mata, amma in sun yi laifi akwai haƙƙinsu da wannan laifin bai sa ya zama dalilin da za ka salwantar musu da haƙƙinsu ba. Akwai sauran hanyoyi. Abin da yake right to sai ka mata. Privilege kana iya denying mata in ta ƙi yin abin da ya kamata, amma haƙƙinsu a tabbatar da cewa mata ana ba su haƙƙinsu. In ta yi laifi, kada ya ƙaurace mata sai a cikin ɗakinta. Kada ya bar gidan ya tafi ɗakin abokinsa. Kada ya bar gidan ya tafi ɗakin abokiyar zamanta. Kada ya bar gidan ya tafi ɗakin yara. Haƙƙinta ne, duk abin da ta yi za a ƙaurace, a ƙaurace mata a cikin mene? A cikin ɗaki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. In ta kama za a yi duka, ba fata ake ba, to annabi ce kuma kar kai mata duka da zai mata rauni. Ana son duka ne na ta'adib, ba dukan transferring aggression ba, ba dukan huce haushi ba, ka ɗauko laifin 'ya'yanta ka ɗaura a kanta. A'a, na ladabtarwa ne. Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bata taɓa ganin shi ya yi duka da hannunsa ba, ko ɗa ko bawa ko wani abu. In kaga ya ɗauki hannun shi zai yi duka, to wurin yaƙi ne. Ba jarinta ba ne mace da ta maka abu ka riƙa hambarinta, kana nushinta, kana dukanta. Wasu sun ƙware wurin wannan, har naɗa hannun riga, ƙaton banza zai bi yarinyar mutane. To in irin wannan ya kama, annabi ce kai ba za ka ji kunya ba ka duke ta kuma da daddare kuma ka zo kana neman ta? Ai da kunya. Sannan a rufa musu asiri, sirrinsu a rufe, sirrinsu a rufe. Wasu haka za su zo, duk abin da ya faru tsakaninsu da iyalansu sai su riƙa faɗa ma abokansu a waje. Wani ma waya zai yi ya faɗa, ai kai baka sani ba daren jiya, ashe ban san yarinyar nan doluwa ba ce, ni na ganin ta kamar ta waye. A'a, wani sirri nata ya zama baka faɗa ma mutane. A dunkule, a taƙaice, kafin ma kamar magana bari in rounding up. A dunkule, a matsayinka na miji ga matarka, ka yi mata riƙon da kana fatan a yi ma 'yarka, ka yi mata riƙon da kana son a yi ma ƙanwarka da take gidan wani. Kama matarka riƙon da za ka iya ɗaga hannu ka ce, ya Allah, ina roƙonka, ‘yata da zan aure ko da na aure ko ƙanwata, Allah sa mijinta ya mata irin riƙon da nake mata. Idan ba za ka iya alfahari da wannan ba, to ka san da sauranka. To ya zama mun zama za mu iya alfahari da wannan. A gaban Ka'aba za ka yi addu'a, ya Allah ka sa mijinta ya mata riƙon da nake ma mahaifiyarta. Ko mu gwada ne yanzu? Ko a gwada ne a ce shine gate pass, sai kowa ya yi zai fita. Sannan kuma a kuma riƙa haƙuri bayan duka waɗannan haƙoƙin da wannan ma da yawa da mu faɗa ba saboda lokaci. To duk bayan an ba da kuma sai an haɗa da mene? Wallahi sai an haɗa da haƙuri. Duk wani abu kuma in ba haƙuri Kuma ƙarshen shi ba zai yi daɗi ba. Sai an ta haƙuri, an ta kau da kai, an yi ta addu'a kuma. Allah ya iya mana da iyawarsa. Abin da muka faɗa daidai daga taufiki ne daga Ubangiji, Allah ya ba mu lada, ya kuma ba mu ikon kwatantawa, ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda muka yi kuskure daga gare mu ne, daga shaiɗan ne, Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah ya sanya albarka wannan aure da za a ɗaura gobe. Masu neman irin haka ba su samu, Allah Ubangiji ya ba su. Abin da ya hana su ɗin, Allah ya magance musu shi. Wanda suka samu kuma, Allah Ubangiji ya yi ma abin da suka samu albarka. Masu neman ƙari kuma, Allah ya ba su ikon ƙarawa. Na'am? A kira suna ne? To shi kenan. Zan miƙa abin magana zuwa ga shugaban zama, insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, alhamdulillah. Ba tare da dogon muƙaddama ba, ita ma ta'alikin ma kaɗan ne zan yi ƙwarai. Sai dai zan ba da shawara nan gaba matashin malami zai yi karatu, a kawo matashin malami ya masa ta'aliki. That's the one. Na biyu, wannan karatun da aka yi mana, duk da dai na ga yayi mura'ati da khairul kalam ma qalla wa dalla, amma duk da haka karatun nan ya kamata a yi shi a darasi uku ne aƙalla, domin auren nan da za a yi fa abu ne na rayuwa gaba ɗaya. Abin da za a yi shi na rayuwa gaba ɗaya a ce minti 3, 4. Yanzu ni ma kaga sakataren addini ya fara gaya minti nawa zan yi magana. Ce ba ma zan kai wannan mintocin da kake magana ba. To, Ustaz, mun gode ƙwarai da gaske a madadina da sauran 'yan uwana abokanan tafiya. Mun yaba wannan karantarwa taka, kuma ina fata wannan karantarwa za a sa ta a CD, a riƙa ba wa waɗansu kafin su aure su bi, su ji, su ji, su ji su da yawa. Kuma duk da wannan dai, magana aure dole sai ka yi karatu, kuma sai ka ci gaba da yin karatu. Za ka yi ta yi ne, ba magana ne na rana ɗaya ba, kwana biyu ba. Mun ji magana kan amana, akan gaskiya, da maganan ciyarwa, da kula da abubuwan da ya kamata a kula da su, musamman inda malam ya ta magana a kai ta wani buzu ne wai, da Allah inda buzu ya haƙuri. Yau Fulatani ne, ba na wasa da buzaye. Ko da na sani ma in ce Babarbare ne, amma dai ba na son in shiga haƙƙinsu. Wai an zo ana huɗuba ne, malami yana huɗuba, sai mutane suna ta kuka, suna ta kuka. Shi kuma sai ya fita, bayan an idar da sallah sai ya fita waje, jikin shi yana rawa, ana rirriƙe shi. Ya ce, "Me ya faru?" "Ni sai na je na gaya mishi. Wani irin mutum ne wannan? Yana ta fada, yana ta fada, mutane suna ta kuka, yana ta fada, yana ta fada." To banda wannan din, ina sa zuciya wajen maganan tarbiyyar ma da malam ya yi, dole sai an bi a hankali. Sannan wannan ya shigo da maganan soja, ba dan na taɓa yin aikinsu ba. Mutane ne wanda a nesa in ka gansu sai ka ji tsoronsu kuma ka kyamace su, amma ka je kusa da su za ka ga suna da hikimomi daban-daban, abubuwansu sai su ɗin. Da farko ka san an kai mutane gudu suke fa, gudu suke yi.
Ina jin ko sojojin da kai ma ka sani.
Har na goben ma.
Sojojin da ka sani.
A dabaran tana nan, wannan abin ai tana nan. Abubuwa ne wanda ba a denawa. Da farko za ka zo kana neman hanyar ka gudu a hankali a hankali, ana janka da hankali da hankali har ka saba. Gobe an ce ka tafi, sai kuma kai ta kuka ba za ka tafi ba. Shi yasa duk wanda za a yi wa ritaya ma, ko da wanda ya tsufan ne, sai ga baya so ya tafi. Bai so ya tafi. To bayan wannan, 'yan uwa, Allah ya ƙara wadata mu da fahimtar wannan addini.
Domin fahimtarsa shine babban taska, babban arziki da an same shi an samu zama lafiya. Kuma Allah ya datar da kowane mu samun mata ta gari wacce za ta ƙara masa, tabbatar masa da natsuwansa kuma da kamalarsa da addininsa. Ina so in jawo hankalin malaman makaranta a gurguje. Ko syllabus bai taɓa wajen abubuwan da malam ya magana kansu ba. Da mu a lokacin muna koyar Islamiyya, duk Laraba muna yin tahzib. A ranar tahzibi malami zai ɗauko magana ɗaya ya magana kai, wata rana akan tsarki, wata rana ya ce to za a koyar da sallar jana'iza ne ma yadda ake yin ta, wata rana zai ce to in an aihu ya huɗu ba take ne, ya take, da abubuwa da wanda irin waɗannan ɗin da malam ya magana wanda ba a cika. Kuma sannan su malaman zama suna da hikima. Ka tara 'yan yara 'yan ƙanana, 'yan ƙanana ƙwarai, kana cewa kana koya musu wankan janaba, me za su fahimta game da wankan janaba? Ai ba su sani ba. Koya musu alwala kawai, tsarki da alwala, a hankali a hankali, bi tadrij, sai kaga ka kai su inda ya kamata. Daga na har sai su wuce ma inda kai baka kai ɗin ba, don za su iya bincike, suna kara, suna da lokaci. Malam yana maganan bawa mata lokaci. Wannan abin to ba mu san irin baiwar da Allah ya mishi da sa'an da ya yi ba, amma dai duk da haka a cikin ido ake tsawuriya. Ko ba sa ba ku lokacin, ku yi ƙoƙari ku creating lokacin, ku neme su da bayanai ɗin da sauransu. Ina son ba ku labarin wani babban malami. Wata rana sai matan ta ce, da Allah ina son baka shawara, da Allah wata shawara ce talatainin dare. Ya ce to ina jinki. Ta ce, don Allah waɗannan littattafan nan ka sayar da su. In sayar da su? Ya ce eh. To menene zai sa a sayar da su? Me kuma za a yi da kuɗin an sayar? Ce waɗannan littattafai in ka sayar da su sai ka yi min kishiyoyi uku, ni zama ta huɗu. Ina ganin kishiyoyin nan za su bani daman da zan samu lokacin zuwa kusa da kai, mu yi magana da kai fiye da abin da waɗannan littattafan suke min. Waɗannan littattafai. To shi ma sai ya gane, sai ya ɗauki dressing, ya ce da Allah ya haƙuri, ba za a sai da su ba, kuma zan baki fiye da abin da kishiyoyi uku za su baki. To ta Sheikh Lawal Abubakar, Allah ji kan shi, Allah ji kan wannan ɗan nasa da ya bi shi yau ne ko jiya kai. Yana cewa sun wora takuri an kai ƙarshen karatu. Insha Allah ina fata an noting wannan bayanin ko in tsoho zai yi bayani sai a kawo tsoho ya mishi taliki, in yaro zai a kawo yaro dan uwan shi ya mishi taliki. Kuma na sa albarka a cikin wannan bayanin nasa, kuma ina sa zuciya duk lokacin da za mu yi wata muhadara ku tuna mani, zan ba da wurin da ya kamata a kawo shi zai magana da mutane. Don ni karatun ya bani sha'awa ƙwarai daga shi sa na ɗauki na ta jotin, na ta jotin. Iya mu malamai, limamai, da Allah a kula da waɗannan abubuwa, a riƙa ɗaukan muhimman al'amura ana koyar da mutane kaɗan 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 kaɗan, da sannu za ku gan sha Allah an kai wurin da dan Allah. To malam, na ci minti 5 ko? Dama na ƙara ma shi malamin minti 5, baka sani ba ne. Na riga na ƙara mishi minti 5, saboda haka a cikin wannan minti 5 da na ƙara mishi ne na ƙara. Subhanakallah, subhanaka, ah no, naka ne. Subhanakallah wa bihamdika. Ai yana yiwa za su yi tambaya, tambaya ɗaya biyu, dan a tsarin mu ba ma so a zo a yi karatu a tashi ba tambaya. Inda mai tambaya zai yi ko? Na ƙara wannan minti 5, an da masa da shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillahi, mun saurari karatu muhadara wanda Ustaz Zubairu Muhammad NDC tare da Alarama Ahmad Muhammad duka NDC da babban malaminmu Major Retired Ustaz Aliyu Alhafiz, shugaban malamai na wannan ƙungiya mai albarka Jama'atu Izalatil Biɗa Iqamatus Sunna ta ƙaramar hukumar Igabi, kuma shine shugaban limamai na ƙaramar hukumar Igabi a wannan tafiya na alkhairi. Ustaz ya karantar da mu tsawon lokaci.
Wanda ainihin taken karatun shine haƙƙin miji akan matarsa, wanda haƙƙin mata akan miji. Oho, guda biyu ne ai akramakallah, da jibi kuma za a yi ɗaya.
Nasu ne wancan.
To insha Allah. A madadin ainihin na farko iyalan waɗannan da ango da amarya, wanda ainihin uban ango muna tare da shi Alhaji Sani Lawal, da ainihin shi kan shi malam da ya gabatar, da wanda ya ta'aliki Ustaz Major Retired Aliyu Alhafiz, ga ainihin alaramomi da suka rako malam, muna godiya kware-kware. Alaramomin garin Rigacikun su ma ga sunan duk suna tare saboda abota na ainihin wannan ango, zan faɗi sunan shi nan gaba. Sai ainihin shugaban malamai namu kuma babban limamin masallacin Juma'a na wannan dai inda ake gabatar da wannan karatu, Alƙadi Imam Malam Muhammadu Saminu Adam, tare da babban ciyaman ɗinmu na wannan masallaci na alkhairi Alhaji Muhammadu Sagir Almajir, da sauran 'yan uwa wanda suka amsa wannan gayyata, muna muku fata alheri da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Medical Laboratory Scientist Muhammad Mudassir Muhammad Sani Lawal, insha Allah gobe da amaryarsa Nafisat Abdullahi Zuntu, bayan sallar Juma'a ana gayyatan 'yan uwa a Sardauna Memorial College, Masjid Juma'a Mosque, Kaduna. Da an ida sallar Juma'a za a ɗaura auren waɗannan ainihin bayan Allah. Allah ya sanya alheri. Wa'azi ya yi da karatu, malam Allah ya saka maka da alkhairi akan wannan karatu da kai, wanda ainihin shugaban maza zama yake wakiltan Fadilatul Ashek Yusuf Muhammad Sambo daga cikin wazirin Sidiki, mataimakin shugaban masa malamai na wannan ƙungiya Jama'atu Izalatil Biɗa Iqamatus Sunna a Najeriya. Ya nuna ainihin cewar da ya zo, amma saboda uzuri ya ainihin wakilto ainihin na'ibinsa wanda shine shugaban masa malamai na ƙaramar hukumar Igabi. Kuma alhamdulillah dukkan abin da malam ya faɗa da kuma wanda insha Allahu za a sa mishi a ainihin waya ya ji, insha Allah za a isar da wannan saƙo. A malam shugaban zama ya ce ko da tambaya guda biyu in akwai, ko an rubuto ne ko an yi gaba nan wanda zai tashi ya yi, sai a yi a taƙaice don malam ya amsa ainihin tambayan guda biyu. In kuma babu, to alhamdulahi karatu ya yi dai alkhairi. Allah ya sanya alkhairi a wannan aure da za a ɗaura gobe insha Allah. Za mu gayyaci shugaban malamai namu, babban limamin masallacin Juma'a, Alƙadi Imam Malam Muhammadu Saminu Adam, ya zo gabatar da addu'a. Ainihin abokan ango da na ce yawancinsu alarmomi ne, shi kan shi na'ibi na ɗaya na wannan masallaci babban abokin ango kenan, Ustaz Musa Sheikh Dalhatu, shine ya fara gabatarwa a matsayin shi na kuma limamin ratibi. Akramakallah, abokinka ne jajirtacce, alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa ka san shi, shine na'ibi na farko na wannan masallaci namu na limamin masallacin Juma'a. Akramakallahumma bismillah, a gabatar da addu'a. A kamar yadda aka tsara dangane da ainihin shi aure, in aka ce na manyan malamai ko ustazai duka, kamar yadda na ce abokan shi wannan ango shi kan shi duka a gewai suke, a kalla hafizai ne da ainihin malamai na makarantun Islamiyya. Akwai masu sana'a irin nashi na daktar ɗin, akwai kuma hafizan Alkur'ani kamar yadda na ce. To kaga sun shirya wannan ainihin maimakon wasu abubuwa da ake da bid'o'i a ainihin aure, sannan jibi kuma ake gayyatar matan aure, su kuma sai su je wannan masallaci ƙofar gidan Sheikh dan a gabatar da irin wannan karatu ƙarfe 10 na safe ranar Asabar zuwa ƙarfe 1 insha Allah.
To alhamdulillah, kafin a addu'a yan uwa musulmi, ya kamata in ɗan yi ma white and white up and down wani bayani. Na ji na nema ya ma dattawa tarnaki.
Ya hana mu auren 'yan mata. Bayan wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah ya ga wani dan jajajen wani abu cikin rigar shi, ya ce, "Wannan mun jajen menene?" Ka san ango wani lokaci idan amarya ta yi kwalliya, idan matso kusa da ita, wani lokaci ka dan shafi wannan abin har ya fita waje abokai su gani. Ya ce, "Jan bakin amaryan ne ka fito da shi?" Sai ya ce aure ya yi. Ya ce, "Budurwa ko bazawara?" Ya ce, "A bazawara ce." Ce, "Me za baka wani budurwa ba?" Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da mu. To alhamdulillah, alhamdulillah, mun dai ji abin nan. Insha Allah za mu aure 'yan matan, kuma za mu koyi kwarkwasan, za mu sauko mai masu abin da suke so insha Allah. A kuma bai hana samari kasu ko an hana su ko za mu kwashe 'yan matan su rasa. A'a, 'yan matan suna nan, Allah ya hore mana su da yawa. Za mu samu, za ku samu insha Allah. To white and white, up and down, Allah ya saka alkhairi. Ai da wani lokacin insha Allah a fasara musu. An cinye addu'a ne kaɗai, amma jin daɗi da farin ciki. Na ji an faɗi wanda zai gabatar da wannan muhadara, amma ban san waye ba sai da na zo. Kuma na dawo da gajiya da wani zazzaɓi, amma saboda mahimmancin kada a yi ba ni, na lallaɓa na taho. Kuma gashi da na zo, daɗin muhadaran ta sa gaba ɗaya na manta ma ina da wannan zazzaɓin gaba ɗaya. Kamar yadda malam shugaban zama ya roƙo, da Allah ya ƙoƙari 'yan social media da sauran masu yaɗa abubuwan alkhairi irin wa'annan, don Allah ya yi ƙoƙari a yaɗa wannan karatu ya watsu cikin duniya, duniyar musulunci. Wallahi wannan zai taimaka matuƙa da gaske ga dattawa da matasa wanda suke sabon aure da waɗanda ba su auren ba insha Allah. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi dukkan wanda suka ba da gudunmuwa da haɗin kai na saurare da halartowa, da waɗanda suka samu damuwa wajen rashin halartarsu wajen wannan wuri. Sun so haka, amma Allah ya kaddara ba su samu zuwa ba. Allah ya haɗa musu ladan baki ɗaya. Allah ka yawaita muna yawan matasan malamai kamar yadda muke da su. Allah ya ƙara mana yawansu, kuma Allah ya daidaita mana halayenmu da nasu gaba ɗaya akan bin dokokin Allah da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.